يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Amsa Kiran Allah, Nida'atur Rahman li Ahlil Iman, wato kiran Allah subhanahu wa ta'ala da ya mama abota imani, ya ayyuhallazina amanu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ma'abota imani a cikin Alkur'ani da ya ayyuhallazina amanu so ɗai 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 har wurare 90 a cikin Alkur'ani mai girma, wanda mun fara tattaunawa tare da ku, muna karanto waɗannan ayoyi, muna jin ma'anoninsu domin mu amfana da abubuwan da suka ƙunsa. A yau insha Allah za mu tashi a aya ta shida ko kuma kira na shida wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muminai a cikin wannan sura ta Suratu Baqara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin aya ta 208: ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fis silmi kaffatan wa la tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin waɗannan ayoyi guda biyu, yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, udkhulu fis silmi kaffa, ku shiga cikin addinin musulunci, ma'ana udkhulu fil islami kaffatan, ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayanku, gaba ɗayansa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada kuma ku rinka bin hanyoyi na shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, domin shi abokin gabanku ne wanda yake mabayyani. Fa in zalaltum, idan kuma kuka kauce kuka ƙi amfani da wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, min ba'di ma ja'atkum albayyinat, bayan waɗannan bayyanannun ayoyi sun zo muku, fa'lamu anna Allah azizun hakim, to ku sani fa lallai Allah mabuwayi ne kuma shine mai hikima. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A cikin wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kira ga muminai, kira wanda yake mai amfani, wanda zai amfane su duniya ga lahira. A cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni kuma ya yi hani, kamar yadda dai Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa, kamar yadda muka sha faɗa cewa idan ka ji kira daga Allah subhanahu wa ta'ala to ka ara masa kunnanka, saboda imma alkhairi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake umurtanka da ka yi shi, ko kuma sharri ake umurtanka da ka guje masa, ka nisance sa, saboda in ba a yi hakan ba to ba za a ji daɗi ba, saboda saba ma umarnin Allah yana haifar da bala'i a duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Umarnin da wannan aya ta yi a matakin farko shine udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayansa. Wannan shine ɗaya daga cikin ma'anoni da malaman tafsiri suka ba wannan aya, ya zama na cewa ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayansa. Ma'ana kafatan ɗinnan halun ne min al-silmi, halun min as-silmi, ay udkhulu fi silmi kullihi, ku shiga duka a cikin addinin musulunci gaba ɗayansa. Wasu malamai suka ce kuma a'a, halun ne min ad-damir, halun ne min ad-damir na udkhulu, ay udkhulu fi silmi kafatan, ay udkhulu kullukum fil islam, ku shiga gaba ɗayanku cikin addinin musulunci. Duka ɗaya daga cikin dukkan waɗannan fassarori guda biyu suna da ma'ana na musamman kuma suna da misalai wanda yake nuna cewa Alƙur'anin zai iya ɗaukan duka waɗannan ma'anoni guda biyu. Na farko, ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayanku, ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayansa. Udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Akwai Sababin nuzul wanda ke taimaka ma wannan ma'ana na cewa kafatan halun ne min ad-damir, halun ne min silmi, kafatan halun min silmi, akwai sababin nuzul wanda ke taimaka ma wannan ma'anan. Imam Al-Wahidi ya kawo a cikin littafinsa na Asbabun Nuzul, yake cewa wannan ayan ta sauka ne akan wasu musulmai waɗanda suka shiga musulunci bayan sun kasance Yahudawa, suka shiga musulunci irin su Abdullahi bin Salam da sauran uwansa, suka shiga cikin musulunci, suna karatun Alkur'ani kuma suna sallah, suna sauran ibadu, sai dai a daidai lokacin suna ƙoƙarin haɗa wasu abubuwa wanda suka fito daga cikin Attaura, suna ƙoƙarin yin amfani da su ko karatunsu a cikin shari'ar musulunci bayan sun musulunta. Wannan shi ya kawo rikici tsakaninsu da wasu daga cikin sahabbai. Suka je suka yi faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga su wane da wane da wane sun shiga musulunci, amma ba su bar wasu ɗabi'u ba da wasu ayoyi da wasu ainihin dalilai wanda suke amfani da su a cikin addinin Yahudanci. Kamar yadda ya zo a cikin Yahudanci cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta musu su je kamun kifi ranar Asabar, saboda haka rana ce babba wanda take da kima a wurinsu, wanda ba sa taɓa alfarman wannan ranan, sai wanda suka bijire daga cikin Yahudawa suka tafi suna zuwa suna kama kifi a cikin wannan ranan. Was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Saboda haka wannan aya ta nuna cewa sun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a wannan rana na Asabar wanda aka hana su kamun kifi. Amma masu kamun kai, masu bin maganan Allah a cikin Attaura, sun kasance suna girmama wannan rana na ranar Asabar. Saboda haka irin su Abdullahi bin Salam sai suka ɗauko wannan al'ada ta Yahudanci suka shigo da shi cikin addinin musulunci bisa kuskure, bisa suna jin cewa ai Attaura ma addinin Allah ne. Saboda haka kamar yadda Ƙur'ani yake littafin Allah, haka Attaura littafin Allah ne. Saboda haka sai su rinka gwamawa suna mu'amala da shi gaba ɗaya. Wannan ya sa wasu sahabbai suka kai ƙaransu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ayan ta sauka, udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayansa, babu wani abu wai shi raba kafa, babu wani abu cewa ku yi amfani da wani sashi na wannan littafi a can kuma ku yi amfani da wancan littafin. Addinin musulunci bai yarda da wannan ba. Addinin musulunci guda ɗaya ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam. Saboda haka wannan ayan sai ta sauka. So idan muka kalli wannan ma'ana, udkhulu fi silmi kafa, ay udkhulu fil islami kullihi, ya zama kenan wancan sababin nuzul din yana taimaka ma ma'anan cewa abin da ake nufi da kafa a nan halun ne mina silmi. Sai ya zama na cewa dama kamar yadda muka sani a yaren Larabci, kafatan hal, dama hal yana zuwa na kira ne, sahibul hal kuma yana zuwa ma'rifa. Saboda haka sai wannan abin ya tafi akan ka'ida kafatan na kira wasilmi ma'rifa, fa yakunu kafatan halun min silmi. Wannan magana ta farko kenan da malaman tafsiri suka yi. Wasu suka ce kuma a abin da ake nufi udkhulu fi silmi kafa, ku shiga cikin addini dukkanku dukkanku. Ma'ana idan mutum ya shigo cikin addinin musulunci to ya shiga kacokan cikin addinin musuluncin, kai ya ce shi ba zai yi wasu abubuwa ba ko kuma zai yi wasu abubuwan, ko kuma ya ce a'a bari ya raba kafa, yau yana wannan addinin gobe yana wannan addinin, ba a yadda ba. Shine afa tu'minuna ba'd alkitabi wa takfuruna ba'd, za ku yadda da wani sashi na addinin musulunci ku yadda da wani sashi. Allah bai yadda da wannan ba, Allah bai yadda da ka raba kafa ba, za ka shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayansa ne. Haka ko da mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya yi togaciya ya ce akwai wasu abubuwa a cikin addinin musulunci wanda shi baya jin zai iya yin su. So har wa yau mutum yana da saura, bai riga ya zama musulmi ba, sai ya shiga cikin addini shiga na kacokan, ya yadda da duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta. Idan Son zuciya ko kasawa irin ta ɗan adam ya sa ya saba ma wani umarni na Allah subhanahu wataala, wannan da sauƙi. Amma ya ce ban yadda da shi ba ko ban yi imani da shi ba, ko kuma ni a cikin tsarin addinin musulunci na yadda da kaza da kaza amma ban yadda da kaza da kaza ba, wannan ba a kiran shi musulunci, wannan bai riga ya shiga musulunci ba. Alal misali, kamar mutum ya ce ni na yadda da addinin musulunci amma gaskiya ban yadda da hukuncin da ya faɗa akan zina ba, misali, wannan bai musulunta ba. Ko kuma mutum ya ce tsarin da addinin musulunci ya yi a wurin rabon gado, ya tsara ma mace kaza, ya tsara ma namiji kaza, ya tsara ma mata biyu yan uwan juna kaza, ya tsara ma kaka kaza, kanin baba ga abin da ake bashi, ga lokacin da bai gado, ga lokacin da yake gado. Sai mutum ya tattara waɗannan abubuwa ya ce ni ina da ta cewa a kansu, ban yadda da addinin musulunci a nan ba, amma a sauran abubuwa wurin sallah da zakka da azumi na yadda, wannan bai shiga musulunci ba, bai zama musulmi ba. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis silmi kaffa wala tattabi'u khutuwati shaitan. Kuma ku sake ku rinka bin hanyoyi na shaidan, domin shaidan yana ma mutane gadan zare domin ya jefa su cikin kafirci ko kuma ya jefa su cikin wutan jahannama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani a cikin wannan sura mai albarka. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Lallai shaidan yana ƙoƙarin koya muku abubuwa ne wanda suke munana, kuma yana koya muku alfasha. Saboda haka ku nemi tsari gare shi kuma ku nisance shi. Haka kuma a cikin wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ard la ilaha illa huwa fa anna tufakun. Yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Lallai shaidan yana kiran ma'abotan shi ne, yana kiran rundunar shi ne liyakunu min ashabis sa'ir, saboda su kasance cikin wuta ta sa'ir. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Saboda haka a lokacin da mutum yake ta'amuli da addinin musulunci ko kuma yake ta'amuli da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ko kuma abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hani, to mutum ya kiyaye ƙwarai da gaske, saboda abu ne wanda ke da alaka da aƙidansa. A lokacin da kake jin cewa addini bai kyauta ba ko kuma baka gamsu ba, to a lokacin ka fita daga addinin musulunci. Amma idan rauni ko wani dalili ya sa mutum ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, bai yi abin da ya ce ya yi ba ko kuma ya yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana, to wannan ba a ce mai ya fita daga cikin addini, matuƙar bai kasance cikin masu halatta wannan abin ba ko masu haramtawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance da shi da sahabbansa yana kiyaye wannan ɓangare na udkhulu fi silmi kafatan, saboda kada mutane su zo su koma cikin shirka bayan sun kasance muminai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana aka kawo mai bayanin cewa wasu daga cikin muminai sun kasance suna umurtan mutanen Madina Yahudawa su rinka karanta musu wani daga cikin Attaura saboda a rinka fassara musu suna jin ma'anonin da ke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu da cewa hakan bai da wani amfani a wurinku, amma idan kun ji wani abu to fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum wa qulu amanna billadhi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umurci muminai su kasance suna yi a lokacin da suka ji wani magana daga cikin Attaura, kar su karyata shi kuma kar su ce gaskiya ne, amma su tabbatar su maimaita shahadan su ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa a jumlace sun yarda da abin da Allah ya saukar ma ainihin sun yarda da abin da Allah ya saukar ma Annabi Musa, kuma sun yarda da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma Annabi Muhammadan jumlatan wa tafsilan, dukkan abin da ya zo a cikin Alkur'ani da hadisai sun yi imani da shi. Wancan abin kuma kar su karyata kuma kar su ce gaskiya ne. Saboda haka shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a nan wurin, udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Me yasa Allah subhanahu wata'ala yayi hani ga bin hanyoyin shaitan? Saboda idan mutum yana takama shi musulmi ne, yana jin cewa shi musulmi ne, matuƙar zai rinka bin waɗannan hanyoyi da shaitan ke zayyana musu, yake zayyana ma ma'abotansa, so watan wata rana zai fada cikin kafirci, ya fita ma cikin addinin musulunci bai sani ba. Lalle ya tabbata a cikin hadisi, Ya kasance a cikin mutanen da ake bauta mawa ko kuma gunkinan da ake bauta mawa a zamanin Annabi Nuhu sun kasance mutane ne salihan bayi, sunayensu ne aka samu waɗannan gunkinan. Abdullahi dan Abbas yake ba mu labari a cikin hadisin Bukhari, yake cewa lallai faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra, yake cewa waɗannan sunaye ne na wasu salihan bayi a cikin mutanen Annabi Nuhu. Sun kasance suna kyautatawa, suna ayyukan alkhairi, suna bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, sun kasance masu tsananin biyayya ne ga Annabi Nuh. A lokacin da suka mutu, shikenan sai shaidan ya zo ya yi musu me, ya yi musu wahayi, ya fara sa musu khutuwat. Shi yasa aka ce khutuwati shaitan, ma'ana hanyoyi ne ɗaya ɗaya ɗaya, a hankali a hankali, har sai ya jefa mutane cikin wutan jahannama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Saboda haka a wannan lokacin shaidan ya zo ma mutanen Annabi Nuhu bayan wannan salihan bayi sun mutu, ya ce musu waɗannan mutanen mutanen kirki ne. Ya ce musu aninsibu ila majalisikum asma'ahum, ya ce ku sa sunayensu a wuraren zamanku, a sa musu sunaye, a ce nan wurin Waddan ne, nan wurin Yaghuth ne, nan wurin Ya'uq ne, nan wurin Nasr ne. Haka ya sanya su, ya sa musu wannan sunan, ya ce saboda mutanen kirki ne, ku rinka ambatan su, kuna tuna su, kuna musu addu'a. Kun ji abin da ake cewa khutuwati shaitan. Saboda shaitan baya dilmiya mutum cikin ɓanna lokaci ɗaya, sai ya bi da kai a wuri ba ta bi a hankali a hankali. Saboda haka idan mutum yana neman tsira a duniya da lahira, a duk lokacin da ya ga ya kama hanyar ɓanna, to ya yi ƙoƙari ya tsara kanshi. Amma duk lokacin da ka riga ka faɗa cikin ɓanna, to Allah dai ke shirya bayi, amma lallai yana da wahala ƙwarai da gaske idan mutum ya nutse ya cuɗanya da khutuwati shaitan, daga ƙarshe ana jin tsoron ko ba zai iya fita ba. Saboda haka yake ce ma waɗannan mutane, ku sa sunayensu a wuraren zamanku saboda mutanen kirki ne, ku rinka tuna su kuna musu addu'a. Ya ce fa fa'alu dhalika, sai suka yi haka, walam tu'bad, a wannan lokacin ba a bauta musu ba. Ya ce hatta idza nasiya tarihu, hatta nusiyat tarikh, ya ce a lokacin da aka zo aka manta da tarihi ya tafi ya tafi, waɗannan iyayen wanda suka rubuta sunayen da sunan girmamawa da sunan yi musu addu'a, sai suka zo suka mutu, sai jikokinsu da yayan suka zo, sai shaidan ya dawo ya ce musu, ai ba ku san me ke faruwa ba, iyayenku da kuka ga sun rubuta Waddan da Suwa'an da Yaghutha wa Ya'uq, ai sun kasance suna bauta musu ne. Saboda haka tarihi ya riga ya yi nisa, sai suka samu khilafi, wasu suka ce a ba gaskiya ba ne, wasu suka ce gaskiya ne. Shikenan daga nan wurin sai aka samu gunki, daga nan wurin aka fara bautan gunkina a bayan ƙasa bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Saboda haka wannan shine ake ce ma khutuwati shaitan. Shaitan yana bin mutane ne a hankali a hankali a hankali har ya jefa su cikin bala'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya mu. Haka idan ka ɗauki misali da abin da ya shafi a harkan sihiri da harkan bokaye, idan ka binciki masu zuwa wuraren bokaye ko irin mugayen malamai wanda ake ce ma malamai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da su kuma ya mana maganin su. Idan ka bibiye su za ga ba lokaci ɗaya ba ne kawai suka je suka kai kansu wurin boka, a'a, ko kuma ba lokaci ɗaya ba ne shi wannan bokan ya fito ya ce musu shi boka ne, gashi tsafi yake da sauransu. Za ka samu farko ana zuwa neman addu'a ne, a fara komawa neman sa'a, tun ana ba da rubutu a koma ana ba da ainihin kulli a cikin takarda, da ƙarshe a koma ana ba da laya, da ƙarshe a fara faɗa mutum abin da zai faru gobe ko abin da zai faru da shi, ko cewa wasu mutane suna mai mugun abu. A haka a haka a haka sai mutum ya wayi gari ya yadda da sihiri, ya yadda da boka, shikenan sai ya koma zuwa ga Allah, ya mutu zuwa ga Allah yana mushriki. Allah subhanahu wa ta'ala kuma baya gafarta ma mutum. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kai ba ma kawai ba za a yafe musu ba, aikin ma da suka yi gaba ɗaya ya ɓaci, ya ɓaci. Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatan shi. Wa man yushrik billahi faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Yana daga cikin wanda suka yi asara a ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu. Shi yasa a duk lokacin da ka samu kanka ka hau step cikin step ɗin da shaidan ke sawa a lokacin da mutane suke A lokacin da yake batar da mutanensa, sai kai makanka alam na sharah, ka dawo baya, ka nema tuba zuwa ga Allah, ka yi istighfar, ka yi ta'awudh, ka nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga shaitanir rajim. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, duk da cewa Qur'ani za ka karanta, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billah, fasta'iz billah minash shaitanir rajim. Saboda shaidan, saboda mummunan dako da yake ma mutane bayan Allah, ya kai ga cewa cikin ibada ma baya barinka. Shi yasa Allah a wurin karatun Alkur'ani aka ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, saboda innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shi shaidan ba shi da ƙarfi, bai da hujja ala alladhina amanu, ga waɗannan mutane wanda suka imani. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis silmi kaffatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Can kuma ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu ala rabbihim yatawakkalun. Kenan idan mutum ya kyautata imaninsa, ya amsa wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa a matsayinsa na mumini, to ya kuɓuta dukkan kuɓuta daga shaidan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da mu daga shaidan. Haka har wa yau lallai ya tabbata daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna kiyaye wannan kira, suna ƙoƙarin bin wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala yake musu. Ya zo a cikin hadisi wata rana Abdullahi ibn Abbas ya tashi a cikin sahabbai yake cewa lallai ku sani, wasu daga cikin sahabbai a lokacin da tabi'ai suna amfani da wasu daga cikin maganganu na ahlul kitab, yake cewa lallai ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan muku da ƙur'ani daga manzanku manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine littafi na ƙarshe, kuma manzanku shine manzo na ƙarshe. Idan kuna neman labari daga sama, to manzanku shine yake da ahdathul akhbar, shine yake da mafi sabon labari wanda ya taho daga sama. Saboda haka kuna da ƙur'ani, kuna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me zai kai ku tambaya akan attaura? Ya ce abun mamaki, in ji Abdullahi ibn Abbas, ya ce ban taɓa ganin wani Bayahudi ya zo yana tambayan ku ba menene labarin ku da ke cikin Alkur'ani, amma ku sai ku rinka tambayan su. Saboda haka khutuwati shaitan ne, sai mutum ya nisanci irin waɗannan abubuwan. Kuma a wannan zamanin yanzu idan muka ɗauka a matsayin misali, duk wani abu wanda za ka gan shi an kawo ba da sunan addinin musulunci ba, an kawo shi a matsayin wani suna ko 'yanci ko hurriyatu ta'abir, ko wani abu wanda ake cewa mutum yana da iko ya auri wanda yake so, ko ya auri jinsin namiji ko ya auri jinsin mace, duka waɗannan khutuwati shaitan ne. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. A lokaci yayi, zamu ɗan je hutun rabin lokaci, zamu dawo ba tare da daɗewa ba.